Addu'o'i guda uku, addu'o'i guda uku kai ta maimaita su har sai Allah ya ishe maka sharrin masharranta, ya ishe maka sharrin mahassada da maƙiya. Amma wannan addu'o'in guda uku kada kai sake da su muddin ka san kana da maƙiya. To tsakaninka da su ka sanya wannan addu'o'in su shiga tsakaninka da su, sai ka ga inda wato da Hausa ake cewa menene, sai ka ga yadda dai lamari ya ƙare a kansu. Ƴan uwa, maƙiyi ba kyau. Idan kana da maƙiyi ba na zato ba, da Allah ina maganar maƙiyi ba na zato ba, irin wanda baka da tabbas kawai zargin zuciya ne take zata maka cewa ko yana maka ƙiyayya ko ba irin wannan ne, wannan baka da tabbas. A'a, maƙiyi wanda a fili ya gwada maka shi maƙiyinka ne. Sai wani ya ce to malam ya ake gane maƙiyi? Hanyar da ake gane maƙiyi mai sauƙi shine idan ka faɗa bala'i kaga yana murna, wannan maƙiyinka ne. Eh, wata musiba ta same ka kaga yana murna yana jin daɗi, wannan ka rubuta maƙiyinka ne baya son ka. Na biyu, idan abun alhairi ya same ka kaga yana kushewa, yana ƙunci, yana ɓacin rai, a fuska zaka ga cewan abu kaza na alheri da ya same ka bai ji daɗi ba. To ka rubuta da takarda, wannan mai maka wannan sifar maƙiyinka ne baya ƙaunar ka. To idan kana da wannan ƙwaya ɗaya tak to baka da hutu wallahi. Irin wannan ƙwaya ɗaya tak baka da hutu. Dan mutumin da yake a irin wannan to shi zai iya jefa ka bala'i. Zai nemi yadda za a yi ka jefa bala'i, tunda dai da ka faɗa yayi murna to shi ma zai iya jefa ka. Na biyu kuma zaka iya samun alhairi ya shiga ya fita, ko alheri zaka samu ya shiga ya fita ya ga baka samu ba. To idan kana da wannan kana da maƙiyi. Dan haka irin wannan addu'ar to da ku nake, taku ce. Saboda haka kai ta maimaita su wannan guda ukun har sai kaga bayan sa. Maƙiyi ƙwaya ɗaya yana iya kai kassara ka wallahi, ƙwaya ɗaya tak. Balle kuma a ce kana da maƙiya. Bari in baku misali, yanzu ashana ɗaya ce tak sai ta ƙona daji gaba ɗayansa. Ashana ɗaya tak in ta samu nasara sai ta ƙona daji. Da haka in kana da maƙiyi ƙwaya ɗaya baka da zama, ba kuma zuwa za ka yi kuyi ta rikici da kai da shi ba, kuyi ta rigima, kuyi ta hayaniya, kuyi ta musayan yawu. Habawa, ai an wuce nan, ai an wuce nan. Komawa za ka yi ka je kawai ka haɗa shi da Allah. Shi Allah ya san me zai masa. Kai kakka cuces, kakka ji haushinsa, kakka yi masa wani abu. Na farko ka tsare kanka ta yanda ko da maƙiyi ne mai irin sharri, mai biye-biyen zuwa a jifa a waye, to ka yi wa kanka dafa inda ko yayi ba zai ba. Yawwa. Idan kuma wato ya zamana ba ma bayan ka tsare kanka kuma sannan ka yi addu'o'in da in yayo sharri ma ya koma masa, shikenan. Kai kuma kar kai masa, shikenan. Saboda haka formular da wasu da yawa mabiya fejin nan suka ɗauka kenan, ba su cutan kowa, ba za su cuce, amma fa in ka taɓa su zaka ji ba daɗi. Eh, Malam Bashir. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan addu'o'i guda uku ga su nan. Ta farko, hasbunallahu wa ni'mal wakil, na babba da adadinta. Saboda haka more especially kar ka gaza 450 a rana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka yawaita faɗin Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Abinda kake cewa, Allah maƙiyan nan nawa ka ishe min sharrin su da abin da kaga dama. Allah ka ishe min sharrin su da abin da kaga dama. Wannan addu'ar ta wannan yaron ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, an je teku za a jefa shi sai ce Allahumma kfinihim bima shi'ita. Jirgi ya tambal tambal ya kayar da maƙiyansa, kuma shi jirgi ya tsaya mai normal ya dawo lafiya ƙalau. An je za a hau saman dutse za a jefo shi ƙasa a kashe shi, ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ita. Wanda suka je kashe shin Allah ya sa dutsen ya tambal tambal da su ya faɗo, shi kuma ya tsaya kyam ya dawo, aka rasa yadda. To wannan ka riƙe ta ka dinga maimaita ta.
Duk sanda ya faɗo maka maƙiyi maka wani abu ya ɓata maka rai, ka ji baka je ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ko sun zalunce ka sun maka wani abu sai ka faɗa Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ko so uku ne. Ba lallai sai ka ware wani lokaci ba, duk sanda abu yake dawowa ko wata kishiya ce take ƙulla miki sharri a gurin miji, kin rasa yadda za ki ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, to haka zaki ta faɗa. Sannan addu'a ta uku, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. To wannan ita ce ta uku, ma'ana ya Ubangiji muna sanya ka a cikin ƙirazansu kuma muna neman tsari da kai daga sharrorinsu, ma'ana mun sa ka ga garkuwa tsakaninmu da su. Wai wane mutum, garkuwarka ta yi ƙarfi, ka sa Allah ya zama maka garkuwa, sannan kuma kana neman tsari da Allah daga sharrinsu. Wannan addu'ar in kana yi kama maimaitawa, in ta shiga, billahil azum idan shugaban ƙasa ne da bataliyarsa za su yi faɗa da kai, billahil azum sai ka ga bayansu. In ka yi ta ta shiga, Allah ya yarda ya zama garkuwarka, zai shiga tsakaninka da maƙiyanka, wallahi duk wanda ka tarka sai ka kai shi ƙasa. Allah dai ya ba mu ijaba. Assalam.